Mutum ne yake yin wani laifi kuma yana son ya tuba ya daina wannan laifin. To wani lokaci zuciya takan jawo shi ga wannan laifi. Sai yake cewa malam zai iya amfani da kalmar cewa ya daina wannan abun, in ya sake yi Allah ya ƙona shi, domin ya tsoratar da kanshi ya daina yi, ko kuma waɗanne dubaru zai yi don nisantan wannan sabo da yake yi?
To, a kuskure ne yawa kansa mummunar addu'a ko ya ginda yawa Allah sharaɗi. Ba a yawa Allah sharaɗi. Sannan kuma ba a yau kai mummunar addu'a.
Na'am.
Sai dai iya ta roƙon Allah da gaske cikin sujjada cewa Allah ya raba shi da wannan mummunan laifin da yake tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya cika sharuɗan tuba, nadama da dana sanin me yasa yake saɓawa Allah, da kuma wato barin wannan zunubin take yanki, kada ya sharaɗin cewa sai lokaci kaza ko sai kaza ya faru.
Na'am.
Sannan kuma da kyakkyawan ƙudurin cewar in Allah yadda ba zai ƙara yi ba. Idan kuma ya haɗa da haƙƙin wani, ya yi ƙoƙari ya mayar da haƙƙi, yarhamukallah. Yawwa, amma addu'a ya kamata ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya daina.
Na'am. Na'am.
Wallazina jahadu fina, sannan kuma ya yi ta ƙoƙarin gwagwarmaya da addu'a cewa Allah ya raba shi da wato wannan alaƙaƙai da wannan matsala da yake fama da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Illa iyaka, amma kada kuskure ya kansa mummunar addu'a. Annabi ya hana, ba a yau kai mummunar addu'a, wala iyalai wala dukiya.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.